Kamar yadda kuke gani, muna tare da ɗan majalisa a jihar Zamfara wanda ke wakilta ko kuma wanda ke jagorancin harkar ilimi, ma'ana education. Ranka ya daɗe, gashi an gudanar da wannan meeting da aka yi kwana 2, wanda menene kuka amfana da shi? Da farko dai sunanka?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Honorable Nasiru Abdullahi Maru, ni ne dan majalisa mai wakiltar Maru ta ɗaya ko Maru ta Arewa. So alhamdulillah, kamar yadda ka ce, an gudanar da training ko kuma an kaddamar da kwamiti wanda za su kula da kiyayewa da samun tsaro a makarantu namu na jihar Zamfara. So alhamdulillahi, masana sun zo akan wannan fanni kuma sun babu training da mu da sauran participant, kuma alhamdulillahi mun fahimta kuma an amfana sosai. Kuma insha Allah ta'ala, kamar yadda gwamnati ta ƙudurta wurin ba da fifiko da ci gaban ilimi, so wannan duk yana ɗaya daga ciki ne. So kusan kowa da ka gani nan yana cikin annashawa da kuma farin ciki akan ilimi da kuma ƙarin sani da ya samu akan wannan fanni. Alhamdulillah.
Honorable, ku ne ke yin dokoki a wannan jiha kuma na jagoranci abin da ya shafi harkar ilimi. Wani hubbasa ko kuma ganin dawo da makarantu, especially irin boarding school, wanda za mu iya cewa a tun gwamnatocin baya aka samu wannan nakasun, kusan harkar tsaro ta sa wa'annan makarantu sun dakushe, wanda za mu iya cewa a makarantun boarding school ba ƙaramin taka rawa suke yi ba wurin samun inganci. Za ka gama wani gefe ma sun fi government school, saboda irin yaro zai samu karatu kuma ya mai da hankali, ya samu full concentration. Wani ƙoƙari za ku yi na ganin an dawo da wa'annan makarantu, ba don kuma ba dan 'ya'ya da kuma jikoki wanda za su amfana nan gaba?
So alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi, lalle akwai alfanu da yawa a cikin halartar boarding school. Boarding school tana haɗa ɗan mai kuɗi da ɗan talaka. Boarding school tana haɗa na nesa da na kusa, tana haɗa al'ummomi da jinsi daban-daban. Wannan yana sa mutane, bayan ilimin da ka koya, bayan samar da natsuwa, kuma ya sa ka samu sukunin karatu inda ya kamata, kuma ka samu experience da exposure na rayuwa. Ya zama na ka zauna da hori da baki da gajere da dogo, kuma duk ka san yadda yanayin su yake, wanda nan gaba in Allah ta'ala ya sa ka hita ko ka zama shugabanci, at least ka samu wani ilimi na rayuwa yadda za ka zauna da al'umma. So insha Allah ta'ala we are committed ganin cewa duk lokacin da gwamnati ta nemi buƙatar cewa tana so ta dawo da wannan makarantu, in akwai abin da za a iya shahi dokoki, a shirye muke a majalisar dokoki mu ga cewa mun ba da goyon bayanmu da haɗin kanmu 100% ganin cewa martaba da darajar ilimi ta dawo a jihar Zamfara insha Allah.
To da ƙarshe, wanne kira za ka yi ga wanda suka samu halartar wannan training ko kuma meeting da aka gudanar, saboda akwai wasu waɗanda ba su samu irin wannan damar ba, wani kira za ka yi da su da suka amfana?
To alhamdulillah, shi in abu aka ce dama ce ka samu, so first of all ka gode ma Allah da ya sa kana cikin wanda sun ka samu wannan dama. Kuma na tabbata ga yanayin jama'a da na gani sun halarta, ba mutane ne masu wasa ba. Kuma alhamdulillah mun gani ga huskokinsu cewa sun gamsu kuma sun fa'idantu, kuma Allah da a shirye suke su aiwatar da abin da sun ka koya insha Allah. Kuma ina musu fata alkhairi, kuma ina kira gare su cewa gwamnati saboda ta damu da matsala da matsalolin da suka shahi ilimi da kuma al'umma, shi yasa ta kashe kuɗaɗe wurin gayyato tun daga su masu ba da ilimi da wurin da aka ba da ilimin da kuma sauran duk abubuwan da ka gani wanda ka san cewa kuɗi na sa aka yi su. So kawai sanin daraja da mutuncin ilimi ɗaya ka sa gwamnati cire irin wannan kuɗaɗen domin ganin cewa an fa'idantu kuma daraja da martabar ilimi ta dawo a jihar Zamfara.
To ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga lokacin ka da ka bamu.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you, sir.